أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muke karatu na mako-mako wanda muka sa masa suna aƙida, wanda muke a cikin littafin Masailul Jahiliya na Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kafin mu shiga karatu, akwai raddi ga wani professor wanda ake kiran shi Professor Ali Isa Pantami. To alhamdulillah, gaskiya abin da muke karantar da jama'a arewa musamman, dole mu gane mu bayin Allah ne ba bayin jama'a ba ne. Sai za duk wa'annan masu suna professor professor, to wallahi in ka ƙwanƙwasa su a babin tauhidi sai ga konko ne, ba san komai a babin tauhidi ba. To alhamdulillah, shi wannan daman ba professor na addini ba ne, professor ce ta kwamfuta. Akan wani bidiyo nashi da yake yawo akan abin da ya shafi zaɓe. Shi yasa dole ka bi hankula a wannan ƙasa. In ka ji an ce ga wani professor nan a hadisi, ga professor nan a tafsiri, ga professor nan a aƙida, to wallahi in ka bibiya ɗibgaggun jahilai ne kawai. To amma mutane sai su dinga ruɗuwa da su. Saboda haka za mu sa bidiyo ɗin mu ji abin da malami yake faɗa, sannan mu biyo amsoshin da za mu bayan Allah yadda.
Marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akwai shi. Marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah a babban littafin sa Liqa'un Babun Maftuh, shafi na 210, ya ce ana ara ni ina ganin yin zaɓe don zaɓen mutanen kirki da nisantan mutanen banza yana zama wajibi akan al'umma. Fahimtarsa a zaɓi mutanen ƙwarai a siyasa wajibi ne, a nisanci na banza wajibi ne. Wannan ba zai yi ba sai kana da PVC. Qur'ani ya ce inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah
Na'am, wannan kamar da kowa ya ji yana ba da fatawa akan zaɓe ko katin zaɓe, cewa Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ba da fatawa. To za mu ɗauko asalin fatawan Usaimin kamar da ya faɗa a cikin littafi ko kuma tasjilat da aka yi na Liqa'u Babul Maftuh, wanda shi Usaimin ake masa tambayoyi yake kuma ba da amsa akan tambayoyin da ake masa. To ha'incin da wannan malami ko kuma wannan professor ɗin yayi shine bai ɗauko asalin tambayan ba. Wannan tambaya akwai na audio ɗinta, akwai kuma wanda ya faɗa wanda aka buga littafi. Matambayin tambaya yake ke cewa ya Sheikh, ma hukum intikhabat al-mawjuda fil Kuwait? Tambaya yake yi, ya hukuncin zaɓe da ake yi a ƙasar Kuwait? Ba fa zaɓe da ake na duniya ba, zaɓe da ake yi a ƙasar Kuwait. Ilman bi anna aghlaba man dakhala min al-islamiyyin wa rijal ad-da'wa futunu fi dinihim. Yace da yawa wanda suka shiga cikin malamai musulmai, malamai ku ji fa, suka shiga an fitine su a me a addinin su. To ita ƙasar Larabawa, ƙasar Kuwait kowa san ƙasar musulunci ce. To yawanci ƙasashen Larabawa su akwai jam'iyya yawanci kala biyu ake yi. Za ka samu an yi jam'iyya mai kira zuwa ga shari'a da kuma jam'iyya wacce take kira zuwa ga akasin haka. To kaga sai malam bai kawo tambayan ba, kawai sai ya faɗa kan amsa kuma yake so jefa a nan. Kuwait ɗin nan fa zakkansu ake zuwa ake muku gina-ginan Islamiyya da shi fa.
Saboda haka ba fa ana tambaya kan wannan matsiyaciyar demokradiyya ta nan ba ne ba. Tasu ce a can, kuma wanda suke shiga a can wasu irin mutane ne? Mutane ne malamai masu ilimi masu da'awa, su suke shiga wancan majalisar nasu. Sai Usaimin yake ba da fatawa cewa to idan aka ce za a daina masu da'awan su daina shiga, me zai faru? Su mutanen banzan za su yawa a ciki. To wannan fa shine tambayar da Usaimin yayi. Kuma abu na biyu, wannan ya nuna cewa lallai wannan farfesoshin da ake zuwa wallahi ban san me suke yi ba. Yanzu a yaushe maganar Usaimin ya zama hujja a addinin musulunci? Ƙaramin ɗalibi wanda ya karanta usulul fiqh ana kai rana ko kan cewa shin maganar sahabi hujja ne ko ba hujja ba. Aka tafi da yawa maganar sahabi ba hujja ba ce. To yaushe maganar Usaimin ya zama hujja? Kaga an koma an sa mutane cikin ɗariƙu. Me bambancin sunna da ɗariƙa? Shi da dama a ce malam wane ya ce kuma ka yadda, kuma baka suka tambayi dalili ba. To wannan shine abin da wannan malami kai da wannan professor yake suna cewa malami da wannan professor yake so ya ɗora mutane a kai. Ana maganar tauhidi da shirka da kafirci kun yadda, kuma wai kana zuwa zaka ba mutane fatawa a shiga, ko kuma kana cewa wai Usaimin ya ce. Waye Usaimin addinin musulunci? Sai da aka yi musulunci shekara 1400 da wani abu babu Usaimin. Kai ko a fiqihu, wannan fiqihu ba ko ta fiqihu bace ma ake ɗaukar ra'ayin malami. Ba nan muka sha karanta mutane ba. Mazahibul arba, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad suke cewa idan sun faɗi magana ya saba wa ta Allah da manzo Allah, suka ce me a ajiye. Nan muke karantowa, kowa ya da wannan. To amma kuma zo an tabbata cewa Usaimin. To wannan maganar Usaimin din, in dai wannan demokradiya ta Najeriya yake nufi, to wannan ya ci karo da ayin Qur'ani. Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yadda bayi su sai kafirci ba. Ibn Kathir yake cewa la yuhibbuhu wa la ya'muru bihi. Allah bai san kafirci, Allah bai umarni a mishi kafirci. To kuma kawai sai a zo a ce maka ga kafirci ai da kafirci ne, wai Usaimin ya ce ai. Wanda ha'inci ne, mun faɗa asalin fata wanda Usaimin shi ya bayar. Ha'inci ne wannan. Shi yasa Allah ya ja kunnin malamai a Qur'ani suratul Imran. Ayamukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce za su umarce ku da kafirci bayan ku kasance musulmai. To irin wannan fatoyi ana ba malaman Saudiya da yawa. Kaman fatawa lajnatu da'ima, gashi nan mujalladi na 1 shafi 373. An tambaye su ma Saudiya, mutanen Jazair sun tambaya Saudiya. Jazair ita ce Algeria da ake ce maka ta yau. Suka tambaye suka ce a ƙasanmu akwai jam'iyyu guda biyu a Jazair. Suka ce jam'iyya ta farko tana kira zuwa ga addini, jam'iyya ta biyu fa ba ta kira zuwa ga me? Ga addini. Ga tambayan, in ka shiga fatawa ta 14,676, suke cewa ta'lamuna indana fi Jazair ma yusamma bi intikhabat shar'iyya. Suka ce a wajen su akwai zaɓe da ake yi na fatin musulunci da fatin da ba musulunci ba. Hunaka Ahzab tad'u ila al-hukm al-islami wa hunaka al-ukhra la turidu al-hukm al-islami. Fama hukmu an-nakhib ala ghairi al-hukm al-islami ma annahu yusalli. Suke cewa akwai jam'iyyu guda biyu wanda ƙasar Larabawa sun saba da wannan, har ƙasar Misira akwai jam'iyyu irin wannan guda biyu. Ɗaya tana kira zuwa ga shari'a, ɗaya tana kira zuwa ga me? Demokradiyya, ba shari'a ba. Suka ce to me hukuncin wanda ya je zaɓe ga wannan jam'iyyar da ba ta kira zuwa ga shari'ar musulunci kuma alhali yana sallah, me hukuncinsa? Kaga shi ma na fitan wane? Jazair ne. Aka tambaye su me hukuncin wannan mutum kuma ya halatta wannan zaɓen amma fa gashi yana sallah. Saboda haka duk faton da kaji an ce malaman Saudiya sun ba ƴan uwansu ya Larabawa wanda ƙasansu ake da ƴancin jam'iyya nawa? Kala biyu. Inda gasa kuke professor, ku je ku samu da jam'iyya kala biyu a arewa mana.
Me amfanin karatun boko da kuka yi, ko na banza ne? An sa ku a boko ne idan ku taimaka addinin. To ku zo mana ku ce ba ku yadda ba sai an yi jam'iyya ta musulunci a nan Najeriya, a arewa. Kuma ba za a ko ina a Najeriya ba, a yi arewa mana. To lokacin za ku ɗauko irin wannan fatawan kuna amfani da su. Amma ba wai ku zo ƙasar nan gabaki ɗaya akwai jam'iyya da take kira zuwa ga musulunci. In ka ce za ka yi musulunci, wa zai fara yaƙanka? 'Yan siyasa da gwamnati. Da kuma saboda zalunci sai ku dinga ɗauko irin wannan fatawa kuna zuwa kuna sa a nan. Suka ce al'ijaba, suka zo ba da ansa, suka ce yajibu alal muslimina fi biladin lati la tahkumu shari'a al-islamiyya an yabdhilu juhdahum wa ma yastati'unahu fil hukm bi shari'ati al-islamiyya. Suka ce wajibi ne duk ƙasan da ba a hukunci da shari'a, dole musulman ƙasan su yi iyayensu su tabbatar an yi shari'a musulunci. Allah suna faɗa muku wannan fatawa. Ku yi iyayenku ku tabbatar an shari'a musulunci. Junya fatawa lajnatul da'ima, shugaban ta ita ne bin Baz. Suka ce ku yi ƙarfi, ku yi iyayenku ku tabbatar zai shari'a musulunci. Ba fa na wancan muslim muslim ba, wannan tare in iska mai shayar. Shi ma wanda ya kawo musulunci, Allah ne ya shirye shi kafin ya mutu. Wa an yaqumu bi takatufi yadan wahida fi musa'adati al-hizb allazi yu'rafu minhu annahu sayaqumu bi shari'ati al-islamiyya. Suka ce kuma a yi hannu da hannu, a haɗa ƙarfe da ƙarfe, ƙarfi da ƙarfi, a taimake jam'iyyar da take so tabbatar da addinin musulunci. Akwai ta a Najeriya? To professor, ta za ka je ka ɗauko fatawan wasu ka zo kana kamar? Ku haɗa jam'iyya ta musulunci mana in kun isa, in da gaske kuke yi. Ko mu aka haɗa shari'a musulunci da gaske 100% shi za a yi, kuma za mu ba da jininmu da rayuwar mu ga mun taimake ta tace. Amma duka 'yan iska tsinanu, kuna faɗa da addini, kuna shirkan ku, amma ka zo kai mana talle ka ce wai a zaɓe, dan wasu suna zargi wata zai fito takara ko? Da haka ya kamata mutane su waye. Ya ce wa amma musa'adatu man yunadi bi adam tatbiqi shari'ati islamiyya fa hadha la yajuz. Amma ga taimake wanda fatin da kasan jam'iyyar da ba za ta taimaka addini ba, ba ta kafa shari'a musulunci ba. Ku ji fa da yake su suna da hankali. Ba fa jam'iyyar da za ta baka shinkafa ko titi ko kwangila ba fa, ba fa ita ake taimaka ba. Jam'iyyar da za ta kawo addinin musulunci ita ake taimaka. Kuko duk waɗannan malaman naku zindiƙai a mumbari da suka zo muku da Allah tallan wata jam'iyya, suna muku tallan za ta kawo muku musulunci ne? Sai da ce zai muku titi ko zai ruwa, zai makaranta, zai asibiti. Iya abin da ake ga muku kenan. Suka ce to dole ne a taimaka mai ita wancan jam'iyya da za ta taimaka addinin musulunci. Suka ce bai halatta a taimaka wannan jam'iyya da ba za ta shari'a musulunci ba. Ya ce bal yu'adi bi sahibihi ila al-kufri. Wata wata jinsu da yau. Suka ce kai, yin haka ma zai mai da wanda ya yi wannan abin kafiri. Ba muke ta faɗa a ƙasar na ke ta faɗa ba. Mun ce wanda ya zaɓe kafiri ko? Ya ga wani jakin ustazu da ƙiƙi kan ya kulle, babu me, ba ilimin duniya ba lahira. Wai mun ce duk wanda ya zaɓe wai kafiri ne, wai shi bai yadda ba. Ga fata lajnatul da'ima ga baki ɗaya, in baka yadda da mu ba ita ka yadda da ita. Duk wanda ya zaɓe, ya zaɓa jam'iyyar da ba za ta kawo shari'a musulunci ba, suka ce to wannan ma kafirci zai tafi. Bal suka yi amfani da shi. Zai kai ka zuwa kafirci. Sai suka ce me, da nan haka suka tsaya mu ba za mu karanta ba. Sai duk duniya ba wanda ya san ba professor ba, kowane ne kai. Ka zo kai magana a shari'a a addinin musulunci ba hujja mu saurare ka. Yace liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa ahlikum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayka fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afa hukmal jahiliyyati yabghuna wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. So kafa hujja, Allah yake cewa kayi hukunci a tsakaninsu da abin da aka saukar maka. Yan uwa fa yana cikin dalilin saukar da Qur'ani fa da amma mutane mai hukunci da Qur'ani. Amma yau mutane sun manta, sun sha Qur'ani an sauko da shi dan ayi musabaka a samu kuɗi.
Dan ayi ruqiyya ko dan ayi tsafi. Wannan ba shi ba ne. An sauko da Qur'ani ne kawai zai da tabbatar da hukuncin Allah ina a doron ƙasa. Allah yake ce manzo Allah wala tattabi ahwa'ahum, kaka yadda ka bi son zuciyansu, ka tsaya ka musu jagoranci da me da littafin da aka saukar maka. Wa hadharhum, kuma kai taka tsantsan da su, kar su fitine ka akan wani abu da aka aiko maka na hukunci. A aiko ta hukunci, manzo Allah ya ji ta girma, jama'a su kasa ansa, manzo Allah ya ce zai bi son zuciyarsu, Allah ya ce to ka kiyaye kar su fitine ka sosai. Ayin wannan ya taɓa faruwa ko a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya aure Zainab matan Zaidu bin Thabit. Ya kisa yake? Zaidu bin Thabit yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzon Allah ya je an so masa aure daga cikin dangin su, Zainab sunanta. Ana cikin tafiya sai Allah ya ce Zainab ya sake Zaid ya sake matan manzon Allah ya aura. Manzon Allah abin ya masa girma. Ya za a yi yaro ni na kawo mishi mata kuma yaron nawa kuma yanzu a ce na jikina kuma a ce ya sake mata in aura. To aka ce manzon Allah in ya ga Zaidu sai ya ce Zaidu ya matanka, sai ya ce riƙe ta hannu bibbiyu. Sai Allah ya sauko masa da a cikin suratul Ahzab yake cewa yanzu mutane kake tsoro, to ni zaka mu tsoro. Shi zan Aisha take cewa da akwai hukunci da manzon Allah zai koyi a Qur'ani da wanne ne? Da wannan ayan manzon Allah zai koyi. Sai aka Allah yake ce manzon Allah ka tsaya gam kasu fitine ka. Sai Allah yake tambayar mutane wai hukuncin jahiliya kuke buƙata? Ya za a ce ka yi imani da Qur'ani ko ka ce kai democracy constitution wai shi kake so, shi kake ganin zai kawo kwanciyar hankali? Ba haka muke da jama'a ba. In ka ce a zo a shari'a sai ce fitina fitina za ku tada hankali ana zaman lafiya. Wannan arni ne zindiki. Amma aka ce a zo a zaɓi PDP APC ba zai ga yana munna yana bishara. A yanzu za a haɗa kan jama'a, ai masha Allah masha Allah. Wannan zindiki ne, arni ya fita musulunci. Saboda haka Allah ya tambayi mutane wai hukuncin jahiliya kuke so, hukuncin democracy kuke so? Allah ya ce ke tambayar jama'a wa yafi Allah hukunci mai kyau? Ba wanda ya san wannan sai wanda ya san me yake da yaƙini ga Allah. To shi yasa suka kawo wannan ayi suka kafa hujja da shi. Walihada suka ƙara cewa lamma bayyana Allahu kufra man lam yahkum bi shari'ati al-islamiyya. In ji ma fatalitin da'ima suka ce bayan Allah ya bayyana kafircin wanda me bai jagoranci mutane da shari'a musulunci ba. Fatalitin da suka ce me kafiri ne. To da mun zo mun ce wai inda dagutan kafirai ne, wai haka ce wai mu zo wai mu janye dan baka da hankali. Fatawa lajnatu da'iman da ake magana ba. Suka ce bayan Allah ya bayyana kafircin wanda bai jagoranci mutane da shari'a ba, hazzara min musa'adatihim aw ittikhadhihim awliya. Sai Allah kuma ya ja kunnin mutane cewa kada su taimake su kuma kada su riƙe su mai majibinta. Na rantse da Allah ba kai zaɓe ba, wata da kaji wa'azi an ce zaɓe kafirci ne kake, amma an yi kawo masu buga poster ko an kawo aikin buga poster a ina a wajen aikinka, ka buga poster APC PDP wai wallahi ka zama arni, saboda wallahi ka taimaka ma mai kafirci. To mutane suke nima ne kunyan addini ku addini kuke ji? In ana magana addini kowane munafiki sai haka da kai. In ana maganar duniya fa kowa sai daga kai. Yanzu da za a ɗauko wani abu kana aikin kwamfuta, a ɗauko wani abu na cin mutuncin babanka, za ka yi ka buga? Ba za ka buga ba sai da ka san mutuncin babanka. Amma ka san mutuncin Allah ba ka san mutuncin manzo Allah ba. Har APC su kawo kalanda ka buga, poster ka buga, PDP ka buga. Sai tsabage rashin sanin addinin musulunci. Suka ce sai Allah ya ja kunni ya hana me? Ya hana a taimake su a riƙe su masoya. In ba lalaci ba, wai kana zaune wai kai baka da masoyi sai Tinubu ko Atiku ko Kwankwaso. Wannan shashasha ne kai. Wannan shashasha ne kai. Mutanen da ba su yadda a kafa shari'a musulunci ba, bal yaƙanta ma suke yi. Amma baka da masoya sai su. To Allah ya ja kunninka, baka riƙe su masoya, baka taimaka musu. Da za ka wuce ka ga motar chairman ɗinku ya yi face, sai ka ƙara gaba ce Allah shi ƙara.
Amma bai halatta ka tsaya ka ce me bari in taimaka maka, Your Excellency, taya ne ta fashe. Haka muke, me yasa ba makishin Allah, ba makishin addinin musulunci? Kuma da mutanen suna muku wani abin a zo a gani ma sai a ce me, eh to wata da sirrin jaye ku da daɗin da kuke samu, wani daɗi kuke samu, me ake muku? Me ake muku? Sai suka ce wa amara almu'minina bittaqwa in kanu mu'minina haqqan. Allah ya umarce mu ji tsoron sa mun kasance mu'mine ne. Ashe wanda yake bin 'yan siyasa, yake musu kafin, yake taimaka musu, yake ƙaunar su, yake son su, wallahi nan ba mu'mini ba ne, kafiri ne. Dole sai an ware duk wanda ya ce muku bai san shari'ar musulunci, bai san addinin ku, makiyin ku ne, ba ku ba shi, a ware. In ka gan shi ba sallama, ba abin da ya haɗa ka da shi. In ya mutu ba ka masa addu'a. Shi za mun sha faɗa, ba wani ɗan siyasa zai mutu to ko sallama ai ba za mu maka, amma za mu yi zuwa kabarinka sai mu dinga gode wa Allah mu ba mu shiga halin da ka shiga ba. Faqala ta'ala, kun jin da ake musulunci ko? Sai suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu ladina takhadhu dinakum huzwa wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Allah ce kaka riƙe wanda ya rena addininka, yake ɗaukan addininka abun wasa, yake ɗaukan Ubangijinka abun wasa, yake ɗaukan annabinka abun wasa, yake ɗaukan Qur'ani abun wasa. Wannan ba ka riƙe shi masoyi, ba ka taimaka, ba ka ƙaunar shi, ba abin da ya haɗa ka da shi duniya da lahira. Amma ba wanda zai wannan, Allah ce sai waye? Sai mumini. To shi yasa kun ji irin fatuwan da suke bayarwa. To amma me yasa professor bai ɗauko wannan ya karanta muku ba? A wannan ce cancanta ya ɗauko ko? Tun ga wannan tafi faɗi ma, an nuna cewa akwai jam'iyya kala biyu, sai ya ɗauko ya karanta. To amma saboda son zuciya da bautan zuciya irin nasu, sai ya ɗauko wancan kuma bai ma karanto tambayan da aka yi ko ya kaya bayar da amsa. To kuma ni abin da ya ɗaure mun kai a ƙasar nan, ai mun daɗe, ya kamata a ce yanzu an tura fatawa lajinatin da'ima tambaya. Wanda muna nan cikin shirin mun Allah da duk ran da Allah ya sa muke shi Saudiya za mu je mu tambaye su. Sai dai in ku shaka-shakai da professors kun ji za mu je, in mun je Saudiya ku ce a dawo da mu. Kagan aka dawo da mu aka hana mu shiga, haka jama'a sun gane karatun. In kuma aka bar muka shiga, wallahi sai mun je ga mu ga su, mu musu tambaya. Muka ce mushi ga demokradiyya, ba ku yi musu komai ba, mu ce ga abin da ake, ga tsari da kaza. In zai mana fata ya ce ara, sai mu shiru. Mun ji ya gama hayaniya bai kawo aya ba, mu ce to aje kayanka. A wajen za mu gaya musu. To wanda zai ba mu fatawa, ba mu fatawa qala Allahu qala Rasul. Ba ka ba mu fatawa a asalin dini da san zuciyanka. Da san zuciyanka. Kuma dan Allah yanzu meye malaman nan suke muku tallan demokradiyya akan wani dalili? Akan wani dalili? Sun tabbata a lahira dai ba za ka yi amfani a wajen Allah ba. Kuma sun tabbata a duniyan ba zai maka amfani ba. To me yasa har yanzu da wani dalili ta da shi wallahi? Shi yasa in kana son mutuncinka da kimanka, ka ja baki ka shu, ka bar su 'yan siyasa su yi aiki mana. Ko sai ka zama karen 'yan siyasa dole? Babu amfani da zai muku. Na'am. Abin da kai ce har yanzu, shi yasa muke ga 'yan arewa ku samu 'yancin tunani ma. Har yanzu ba mu ga dalilin da yasa malamai na suka tallan demokradiyya ba. Har yanzu sun tabbata muku ba shi da amfani a rayuwarku. To me yasa kullum za su suna ɗaura ku akan abin da ba za su amfane ku ba? Shi yanzu wannan mai ɓaro ta kullum, ni kullum na ji karatun shi in wannan sura ɗaya wata aya nake tira a cikin suratul Juma'a. Kamar salil himari yahmilu asfara. Jaki da nauyin tafai ba sai me ya ɗauka ba. Ya za a yi malam ka san wannan illolin duka ne demokradiyya, kuma nan gama kana tallanta. To kai wani irin abu ne kuma wani jaraba ne ya same ka? Ku ji abin da yake faɗa fa talakawa. Har yanzu muna faɗa muku ƴan arewa. Ku ji abin da suke faɗa malam.
Matuƙar ana wa al'umma tsarin demokradiyya ko mulkin soja ko mulkin gurguzu ko mulkin jari hujja, duk wani tsarin da ake ba na Allah ba, har abada ba a zama lafiya, kuma har abada ba a ganin canji, kuma har abada ba a jin daɗi, sai dai gara jiya da yau. Ba ran da za mu ji daɗi sai ran da muka ɗauki tsarin kowa muka aje gefe muka ɗauko na Allah. Domin Allah ta'ala ce.
To kun fa ji abin da suke faɗa. To kuma dan rashin hankali da ɗaukin basira, me yasa ka dinga bin su?
Bayan sai sun je Abuja an biya su abin da aka biya su, kuma sai su zo. Ina wannan? Ina wannan abu? Kuma sai su zo suna kiran ku zuwa ga wannan abu. Ni ban gane gabaki ɗaya inda aka dosa ƙasar nan. Ya ce ba canji. Ɗazu na ga bidiyo da Malam Asada ya sa a shafinsa. Wasu mutane suke gudun hijira ba. Dan Allah, cikin ƙasƙanci da bala'i. Kullum. Shi ma zai faɗa babu sabil, babu hanya, babu komai sai an dawo shari'a. Kuma inda da gaske yake, yasa muke kiran shi mai ɓarota, inda da gaske yake 2027 sai ce mai ba ma yi sai mai shari'a ko? Amma da yake shi ma ƙarya yake yi. Wata da bayan yana neman wani abu ne nan gaba aka ɗan safa masa wani abu, kaji ya zo ya ce APC ko PDP, sai tsabagen ƙasƙanci. To yasa muna jan kunnen kowane malami, ka riƙe girman ka. Shine kawai. Ka riƙe girman ka, kamar 'yan siyasa je su yi abinsu da kansu. Yawwa. Wannan shine. Sai da haka wannan shine takaitaccen raddi zuwa ga wancan professor IA din. Allah ya shirye shi, Allah sa ya dawo hanya madaidaiciya. Na'am. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin da muke yi na Masail Jahiliya. Mu tashi a na 30. Masalatu 30.
أي باب؟
Ba babi ba ne, masail jahiliya ba.
Eh?
Masail jahiliya ba. Ya ga sha kitabu tauhid.
Na san wani. Kitabu tauhid. Na nawa kace?
Na 30.
Na'am, 30.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وهي من عجائب آيات الله أنهم لما تركوا وصية الله بالاجتماع وارتكبوا ما نهى الله عنه من الافتراق صار كل حزب بما لديهم فرحين.
Na'am. Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo matsala ta 30, yake cewa wa hiya min ajaibi ayatin lahi. Yana ga cikin ayoyin Allah masu ba da mamaki. Shine annahum lamma taraku wasiyatallahi bil ijtima', lokacin da mutane suka riƙe wasiyar da Allah subhanahu wataala ya musu yin wasiya shine mu haɗa kanmu. Kowane al'umma in aka ce babu haɗin kai ba inda tafi. Sai mai same su? Sai suka yi abin da Allah ya hana. Dan mun duk lokacin da ka bar abin da Allah ya umarta, me zaka faɗa? Abin da Allah ya hana. Lokacin da ka bar sallah, me zaka faɗa? Barin sallah. Barin sallah ko me? Abu ne da Allah subhanahu wataala ya hana. Sai zama kowace ƙungiya ko da ɗan ƙungiyar suke me suke alfahari. Haka sara kullu hizbi bima ladayhim farihin, duka kowace ƙungiya. Shi yasa aka lallata mutanen arewa. Na rantse da Allah, wannan rabuwa da ake a arewa wallahi ba abin da zai kawo mana sai sharri. Ba ranar da Izala, ɗarika, Ƙadiriya, Shi'a da duk Qur'aniyun ƙalaƙato, ba ranar da su muku magani a ƙasar nan. Magani guda ɗaya ce, shine duka mu zo mu haɗa mai alkitabu wa sunna. Kaga ta tunanin cewa wai akwai wata ƙungiya da za su yi wani abu a zo a gani a cikin wannan ƙungiyoyi da muke da su. Kullum ba abin da sai sun ga bautar da waye, bautar da talaka. Yanzu a misali kaɗai ya ishe ka. A lokacin da Dr. Idris yake raye, a lokacin da rikicin nan na iyaka na abu da iyaka na sanyi ya faɗo. Da Allah wa'annan malaman Kano za mu faɗa kai tsaye. Da Allah malaman Kano ba su ga fara sukan abin ba. Ɗan ɗari ko sun fara sukan abin, amma me suna jin tsoro.
Amma wayancan farfesoshin can suna fitowa suka ce ai usulubin ne babu kyau. Me ya faru? To sai kowa ya samu ƙarfi ya kai masa hujjoji. Amma yau ta Malam Lawan Triumph fa duka suka ɗauka sai da ɗan ƙungiyansu ne. Ka ji shirin ƙungiya. Wallahi ƙungiya babu addini a ciki. Bautan wasu kattun banza ne kawai. Da izalan kowace ƙungiya wallahi bautan wasu kattun banza da wofi ne a ciki. Kuma wallahi duk abin da kai in kana cikin sa su kare. Amma wallahi in baka cikin su ko abu ka su je da Allah su sun yake shi. Amma Lawan Triumph ya zo ya faɗa wannan abin da ya faɗa, wanda malami ɗaya na gani a Kano ya fito ya yi adalci, shine a Kasim Hoto. Ni ma lokacin da aka gaya mun kadiyar, tun ina gidan yari nake ta ji, da na fito sau ne su gaya mun ai ga abin da ya faru, ce ai na da ne, sai ce an ƙara wani. Sai ce me ya faɗa? Ya ce shi ba zai iya faɗa ba. Dan ɗarika ne. Ya ce to shikenan. Sai na nima na ji. A lokacin da yake faɗan magana sai yake cewa ‘ya'yan arna da tinkiyoyi. Buɗan bakina tun kafin ji karatun Hotoro, Kasim Hotoro sai ce a Malam Lawan Triumph a nan ya yi kuskure. Bai kamata ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kawo wannan siffofi na gaba ba. Ina cikin zaune ko sai na ga shi ma Alƙasim Hotoro ya faɗa. Kun ga sun yaɗa?
Na ruwan su da shi ba.
Ba su yaɗa ba. Kuma ita ce gaskiya a ƙadiyar Malam Lawan Triumph. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ci an haife shi da kaciya ko? An haife shi da kaciya, an haife shi mai da tozali. To ya kamata ya tsaya a nan. Sai ce hadisin menene? Ƙarya ce bata inganta ba, inda ku da kiyo ka kuna janja manzon Allah sai a wuce. To kuskuren da yayi wanda dan adam ne, ba wanda ya ce ba zai yi wannan zamiyan ba. Kuskuren da ya sai ce mai wannan ai ba komai bace, ai ƴan tinkiyoyi da waye da waye, wannan bai kamata ba. Wanda ita ce ko kuskure da tun ya kamata, amma da yake ƙungiyar izala shedanu ne, da wannan profesoshin shedanu na Kano masu haɗa makirci. Aba tun a ran za ku ce Malam Lawan zo ka janye wancan magana. Shikenan magana ya ƙare. Kuskure ne ta lisan. Kuskure ne. To amma sai buɗe wa ƴan ɗari su ma me su ma ƙofa. Su zo su ta abin da suke, su ta abin da suke. To wannan shi zai nuna maka sharrin ƙungiya. Amma ta lokacin da ta Idris ba, shiru suka yi, su suka ƙara ma kotsa abin. Suna kiran gwamna suna ce ma ya kama shi ɗan ta'adda ɗan Boko Haram, su ma ya ishe su. To kaga me? Kaga abin da ya kira ƙungiya ke. Da wuya ka samu insafi a cikin su. Da wuya zai wahala sosai. To amma su da yake mutanen Bauchi ba su kai 'yan Kano munafunci ba, su mutanen Bauchi cutarsu hasada. Su kuma 'yan Kano gidan munafunci, ba su kai su munafunci ba, haka sun fito sun taya waye? Sun taya Lawan Triumph, sun taimaka ma, sun ba su gudunmawa wanda a Kano ma bai samu gudunmawa irin wannan da ya samu a Bauchi ba. Amma su lokacin da Bauchi ya yi wannan wanda na ta Idris babu laifi ko ɗaya a ciki. Amma su Kano ba su iya me, ba su iya ba shi kariya ba. Wanda suka je ma suka ba shi kariya a ƙarshe suka daɗi suka me, suka ce sun tuba ma abin da suka yi ma kuskure. To wannan shine sharrin ƙungiya. Ba ran da za mu yi ƙarfi sai ranar me da muka zo muka haɗu akan kitabu wa sunna. Duk girman malamin ka in yi magana a auna, shikenan kawai ba abin faɗa ne, ba abin faɗa ba ne. Mutane sun yadda mu ce musu Abubakar yi magana ba za a ɗauka sai an auna, in Umar, in Usman, in Aliyu sai a kabbara ko. In aka zo Abu Hanifa, Ahmad, Shafi'i sai a me, Malik sai a me kabbara. Amma nan mu zo buga misali da malaman su fa sai ta koma rikici. Muka kira sunan malaman muka ce ba za a bi su ba, manzan Allah za a bi. Kuma yanzu aka wannan muke. Na ga ko fata da jancin dama muka je fa in zai magana kallon shi za mu yi. In ya gama zai ce qala Allahu qala Rasul, kuma surutun banza zai yi. Dan surutun banza sunanta. Duk abin da aka ce maka wannan addini mutum zai magana bai kawo dalili ba sunanta me? Surutun banza, hayaniya ce. Ji muke kamar ana mana fito a kunni. Kana ɓata mana lokaci ne. Sai haka dole ɗan arewa su gane, ku dai a daina bautar da ku. Kullum mun so ƴan arewa su zama suna da ƴancin tunani. Wannan rashin ƴancin tunani ke jawo maka. Kullum a ce kai ɗan ƙungiya kaza, kai ɗan ƙungiya kaza, kai ɗan ƙungiya kaza. Kawai kuma in za ka bi ƙungiyar sai ka bi ta me? Ido rufe. In za ta kai ga halaka ne ma kai baka damu ba. To wannan ka zama bawa kenan. Alhalin dukkan mu ƴaƴa ne masu ƴanci.
Ka samu yanci, ka san cewa kai bawan Allah ne, bawan Allah ne, Allah kaɗai zaka bauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai zaka bi shi ne ido rufe. Na rasa Allah duk wanda ya magana a duniya ka ce me dalilin ka, kowa ne shi, manzo Allah ne kaɗai zai magana, dole ka yi shiru kuma hankalinka a kwance. Amma bayan shi ba Allah ba wanda zai magana ana addinin musulunci sai an dabe shi dalili. Sai haka wannan yana cikin mai sharrin ƙungiya da kungiyanci da ake. Ita ƙungiyar yawanci ba ta da sharri. Me yake sharri? Kungiyanci da kuma ɗaura mutane akan bautan katti da ake yi. Duka da salafiyya da iza duka yanzu bautan katti kawai ake. Suna nan kuna musu hidima kuma suna nan suna asan kuɗaɗe a Abuja. Kuma talaka ɗan arewa ya kasa ganewa, ya kasa wayewa, kuma kullum shine a cikin bala'i da masifa. Allah ya kiyaye. Na'am.
نعم. 31، وهي من أعجب الآيات أيضا معاداتهم الدين الذي انتسبوا إليه غاية العداوة، ومحبتهم دين الكفار الذين عادوهم وعادوا نبيهم وفئتهم غاية المحبة، كما فعلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم لما أتاهم بدين موسى عليه السلام، واتبعوا كتب السحر وهي من دين آل فرعون.
Na'am, Malam yake cewa ta 31 yana ga cikin abin al'ajabi na ayoyin Allah subhanahu wataala shine sai ga mutane suna mai kin addinin da suke dangata kansu zuwa gare shi. Ba haka ake ba? Kuma sai ka ce suna son addinin waye? Addinin waye? Addinin maƙiyansu, addinin kafirai. Misali mai sauƙi da zan buga maka nan shine, yau fa malaman Najeriya in aka ce shari'a musulunci tsoro suke ji, sai kaga bai danganta kanshi zuwa ga shari'a musulunci. Amma aka ce APC ba, sai ga yana ƙauna, yana maraba, yana ba da lokacinsa da jininsa, sai ya kare APC, sai ya kare PDP a mumbari. Amma yau a ce wannan masallacin yana wa'azi akan shari'a, wala zai ce malam ni ba ruwana ba na yi, kuma ya dinga faɗa da masu da'awan shari'a. In ba yahudanci ba me wannan faɗa? Yanzu ba sa so a danganta su ga mu ba. Shi yasa wala mun riƙa jin jina da tayi ba, ko da muna bambanci da shi ba, wala da tayi shi kaɗai ne malami jarumi a ƙasar nan. Ya san muna da bambanci da shi, amma Allah za mu iya zuwa wajen shi mu haɗu a karatu, mu hamu bayansa mai karatu. Amma na farsoshin ƙaryan banzan da fi mutum ji za mu zo wajen sai cikin shi farawa. Me muka ɗauka ne? Shari'a fa muka ce ana so a yi ba. Kawai ba, to wai yanzu tsoro yake ji ma mu zo ka mishi ziyara sai ga cikin rawa za a ji musifa. Ni wai wannan. Sai ga yana kiyayya da mu, yana zagin mu, yana cin mutuncin mu, yana barrantar kanshi da mu ba. Da Allah mai muka kira mutanen Najeriya ne? Mai muka ce a zo a yi da Allah? A zo a ba addinin babanmu? Kawai cewa muka yi a zo a yi shari'a musulunci. Da Allah shari'a ba musulunci ba ne. A zo a yi, amma kowa yanzu kirkire ke ji. Wani na kira shi ma fa bai iya ɗaga waya. Kan ja masa masifa. Amma da Allah da ni dan APC ne kuke gani? Da Allah ka auna gani a ce kullum ana gani ga ni ga Tinubu ya kake gani? Da Allah ko malam da zan ce zan zo wajen shi ce a'a. Ai da gudu zai ce malam ya kamata ka zo ka ɗai muhadara a masallacin mu sai da al'umma su amfani da ilimin ka kaza kaza matsiyaci tsinane. Amma da yake mun sai ya san addini za mu yi, da ce a kai ya zo ni a ni ba ruwa na. Ai to wannan mai ɗabi'un mai arna ne Yahudawa ake su kenan. Shi yasa duk yawanci malaman ƙasar naku sun shiga ɗabi'un Yahudawa ibe su. Ko manzo Allah ne faɗa iya cewa mu da al'umma ba za su ɗabi'a bai tashi sai al'umma sun koma suna bin mai Yahudawa 100% duk abin da Yahudawa suka shi za ku koma kuna yi. Tsoro. Amma da aka ɗaga flag ɗin APC PDP yana Allah haka fara ma yake. Yanzu shi wancan professor AI ɗin mai wani aya jawo wata awanu ko ka ji renin hankali. Kuma ba za ka tambaye shi professor AI ɗin da Allah ita wannan demokradiyyar kafirci ce ko musulunci, me zai ce maka?
Kafirci.
Kafirci. To na ayan ta'awanu kuma ayan ma alaika ne ya shek ya professor ba shek ba. A ayan ma hujja ce a kanka. To amma da yake ya tara yara yana ta yawo yanzu yana raba musu ɗan abin duniya, sun wanda yake matasan ɗigaggu ne.
Babu tunanin lahira, su tsaya suna biye musu. To wannan shine abin mamaki. Shi za ka kana so ka more da Qur'ani, ka dinga kanta Qur'ani kana dabbi, za ka duk abin da ya faru a bashi yake faruwa yau. Yau malami bai iya daga cewa shari'a yake so a masallacinsa. Malami yau bai iya tallan shari'a musulunci, amma zai iya tallan APC, zai iya tallan PDP, zai iya tallan Kwankwasiya. Amma a shari'ar manzon Allah fa ba zai iya talla ba. Kuma ba na ya tsaya ba, zai yaƙa masu tallan shari'a. Subhanallah. Ta ga lalle abin mamaki ne gaskiya. Na'am, sai malik ke cewa sai ga suna adawa, ai suna bin addinan kafirai wanda suke adawa ga annabawansu, suke adawa da mabiyan annabawan. Yanzu akwai arnan da yake son ku ne? Akwai arnan da yake son manzon Allah ne? APC tana son manzon Allah ne? PDP tana son manzon Allah ne? In fa ta zo tana cewa ita ba ruwanta da manzon Allah ba. To kai yaushe kake kana ƙaunar su har kana ba su hidima in ba lalaci da bata ba? Gayatal mahabba, sai ga suna son su soyayya babuta. Wani malami kana zuwa ya ga an ce ga wani shaman zai zo wajen shi, kake gani? A ga soyayya da munna. Amma ce ga wani muwahhidi zai zo wajen kai, ce kai babu. Kaga sun koma Trump kenan ko? Trump. Ka san yanzu da wani ya zo Allahu akbar, ka san a ƙasar nan ba abin da zai faru, ba wanda zai ji tsoro. Amma aka ji mun ce Allahu akbar ba, malaman kuwa su fara gudu suna kuya. Sai tsabagen lalaci, Allah ya kiyaye. Kama fa'alu ma Nabi sallallahu alaihi wasallam ma atahu bidini Musa alaihi salam. Wannan ɗabi'an Yahudawa ne, haka suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce su ba su imani ba sai abin da aka sauko wa Annabi Musa. Aka ce to ai ga addinin Annabi Musa. Sai suka ƙi, suka koma addinin waye? Suka koma addinin bokaye, addinin Fir'auna. Annabi Musa ya zo, Annabi Suleiman ya zo. Da aka zo aka ce Musa ai ga annabin addini, ga Annabi Musa, ga Annabi Suleiman, ga addinin da suka yi. Sai suka ce kai Suleiman din bai matsafi ne ko? Wattaba umma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Suka ce kai Muhammadu, yau kuma ka rasa wanda zaka yabawa sai waye? Sai wannan boka masihircin. Wai waye boka masihirci? Ba Annabi Suleiman. Suka kibi. Saboda haka in kana so ka more, ka dinga ɗaukan Qur'ani, zaka more, zaka daina hawan jini a ƙasan. Domin duk wani abu da wannan zindiƙan malaman naku suke yi, Yahudawa jiya sun yi sun gama, kuma sun wuce ba su yi nasara ba. Haka wannan zindiƙan malaman su ma su wuce ba su yi nasara ba insha Allah. Na'am.
ما فسرت واتبعوا كتب السحر وهي ما فسرت هناك.
Na'am. Wa hiya min dini ali.
واتبعوا كتب السحر وهي من دين آل فرعون.
Wattaba'u kutuba sihiri wa hiya min dini ali fir'aun.
السحر.
An gama kenan.
أظن.
Ko naka akwai wani ƙari?
لا لا لا، أقول ما فسرت هناك.
Ha?
أقول ما فسرت هناك.
An ka karanta ya sani wani.
نعم. 32: كفرهم بالحق إذا كان مع من لا يهونه، كما قال تعالى: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Na'am, ko a musu karatun arewa.
الآية.
A musu karatun arewa. A tsaniyatu wa talatin ta 32: kufruhum bil haqqi, kafircewa gaskiya, idza kana ma'a man la yahawunahu, idan ya kasance ba a ɓangaren da suke so ba, ko kuma gaskiyar da bai dace son zuciyarsu ba, kama kala ta'ala, kamar da Allah ya ce, wa qalat yahudu, Yahuda suka ce, laysatin nasara an-nasara ala shay'in, ba sa kan komai, wa qalat nasara, su ma nasara suka ce, laysat yahudu ala shay'in, su ma ba sa kan komai. Sai a wuce ba. Ka san da haka ake tun ba da waye ci da mu ba.
Ba a bayani.
A'a, haka suke. Duk lokacin da aka ce mutane sun koma hizb hizb, jam'iyya jam'iyya, kaza kaza, aqida aqida, kowa da nashi, to sai ya zama ko da gaskiya zo musu sai sun kafirce masa. Sai sun kafirce masa. Yanzu ba kwan na ji ana ta sa wani bidiyo na wani malami ba, yana cewa fa ku sani jama'a, ita wannan kafircin cewa da kafiri wa da ita shine addinin fa. Shine addinin, kuma shine gatar da za a maka fa. Sai ce okay, watan ku in ka faɗa da ke ƙungiyar ku suka ba. Ka san wani renin hankalin. Yanzu da ɗan ƙungiyar su za su takfir.
A lawal.
To salamun salam.
Min as-sama'i wa min al
Yawa asam wa ta. Su ya halatta su takfir.
Al-abrar.
To amma in kai zaka tafi ba, to kai baka sa sunan professor bane a sunan ka ko doctor ko sheikh, ina ga shi zai ke bata musu rai. Ina ganin takfir da ya koma wajen professors ko da shaka-shakai da doctorates su ne. Ina ganin abin da aka mai a ƙasar nan kenan. Nan wancan ja'irin yaron na Bauchin can. Eh, ta surutun banza, amma kan yana zaune suka ji ya ce wani kafiri ne, wani kafiri ya ka. Ta ce ah, wata kai kana da haƙƙi ya kafirta wani, kana da haƙƙi ya kafirta wani. Amma mu idan muka ce wani kafiri sai ce me, ai ba mu bi dawabi da shi.
Akwai dawabi. Shurut.
Akwai shurutu ko wata ba'i mawani ai ai ai. Zindiƙan banza kawai. Sai da haka abin yake fara, in dai ba a ƙungiyar su kake ba, in dai ba a aƙidan su kake ba, in dai ba a majalisin su kake ba, to ba duk abin da aka faɗa gaskiya wallahi ƙarya ne. Amma in nasu ne faɗa fa, to alhamdulillah, yau ka ji ilimi, ka ji karatu. Shi yasa wallahi dole fa matasa arewa su tashi. Kullum ne kira ku fita ku zama bayin Allah, ku daina bauta wa jama'a. Ku daina bauta wa katti, ka samu yancin tunani. In aka yi maka karatu je ka zauna kai tunani wanne ya dace gaskiya ka ɗauka. A lahira fa kai kaɗai ne, a kabari kai kaɗai ne, ba wani shehu da zai yi kabari da kai ba. Ko in ya zata jani ko wa a ce su yayi ƙarya ce zai sa a ji ko in ya su ne ko? Ƙarya ne. Ba abin da zai maka wallahi kai kaɗai ka zauna a kabari. Wallahi a lahira kai kaɗai za ka je gaban Allah, kai kaɗai za a wa hisabi, kai kaɗai za a sa wuta ko a aljanna. Kana da ‘yanci, bawan Allah ne kai, Allah ne ya halicce ka dan ka bauta mishi. Mu wanke tunanin mana, mu zama wise mana ko? Mu zama wise, ka zama mai ɗan gari mana. Amma kullum a ce kana bin gargajiya, kullum a ce kana bauta wasu ƙatti, sai abin da wasu ƙatti suka maka za ka ɗauka. Saboda haka Allah ya kiyaye. Ko dai muna ta matasa a tashi a bacci, a waye kuma a san addini. Addinin nan yana komai sauƙi, musamman abin da ya shafi tauhidi. Kana jin wahalan tauhidi idan ba a karantar da kai tauhidin ba. Ba a karantar da kai tauhidin ba. Mun taɓa hira da wani yake ce min kai malam tsakani da Allah tauhidin nan addinin nan akwai wahala. Yake cewa tsakani da Allah tauhidin nan akwai me? Akwai wahala. Kuma malam ba an ce wai addini yusrun ba. An ce mun sai ai addini akwai sauƙi. To shi kuma ya ga abin da muke karantarwa gaskiya ce amma fa akwai wahala. Sai ce a'a. Wayannan zindiƙan malaman ne ba su karanta da kai asalin addinin ba. Sannan sauƙin addini da Allah ya ce akwai sauƙi a wajen me? A wajen taklif ne. Allah bai ɗora maka ibadan da ya fi ƙarfinka. Shi yasa hatta ayan da Allah ya kawo wannan yuridullahu bikumul yusra. Da Allah ya ce ina son muku sauƙi ba na son muku me? Tsanani. Ka duba ka kiyasa wata aya ce akan azumi. Ayan azumi ce. Aka ce sauƙin me sauƙin? In kana lafiya ka sha, in ka warke ka me? Karama. In kana hanya aka ce ba sai an takura maka ba, sauƙi ake nema maka aka ce ka sha. In ba za ka iya ba tsufa ya hana ka aka ce ka ciyar. Ba shi ba ne sauƙi? Shi ne sauƙin da Allah yake magana. Ba Allah yana sauƙi ba ne wai in ka shiga wai a baka kai shirka wai shine sauƙi. A sauƙi a cikin addini, a cikin me abin da ya shafa ibadat Allah ya kawo sauƙi a ciki. Allah ya kawo sauƙi a ciki. Bai so ya ɗora maka abin da me yafi nauyinka. Shi yasa Allah bai ce aure wajibi ba ko? Eh mana, me yasa? Saboda Allah yana ya fi son maka sauƙi fiye da kanka. Yayin da Allah ya ce aure wajibi ne, ai da an shiga uku. Da an shiga uku. Amma sai Allah ya ce in baka da kuɗi ba, baka da hanya ba, sai ce me kama hannunka. Can ma da ya ce kai bibbiyu, sai ce kai nawa uku uku, sai ce in ba za ka iya kai me ɗaya. Wannan fa ita ce sauƙin shari'ar da ake magana. In za ka yi sallar dare, aka ce in ba za ka yi raka'a 11 ba kai nawa? 1, 3, 5, 7, 9. In ka zo sallah ba za ka iya tsayuwa ba sai da rashin lafiya aka ce ka yi a zaune. Yanzu duk wannan ba sauƙi ba ne? Duk ba shi ba ne sauƙin? A wasu sauƙin da yake so a bar shi je ya shirka, ko a bar shi ya caɗu da mushrikai, ko a bar shi ya ƙaunaci mushrikai, ko a bar shi ya je APC PDP, wai shine sauƙin shi a wajen shi. Sai haka wannan ne suka cuce ku zindiƙan malaman nan, su ba su karantar da ku asalin tauhidi ba.
Shi yasa kuke ganin tauhidin kamar an kawo wani sabon abu. Ba yana cikin littafin shekara 1400 gashi na aje, ko malaman sun sani, amma suka yi musaya da shi wajen yan APC suka sa abin da su amsa. Shi yasa dole ka tashi ka je karatun tauhidi. Ya awwal ma yajibu alal mukallafi ya ce me? Tasiyu imani. Mun karanta shi Kano aka yi wannan littafin. Sai ka thumma sai da ya ce me ka fara inganta tauhidinka kafin ka fara sallah. Shi yasa kana so ka shiga aljanna ka je duk majalisin da ake karatun tauhidi, ka je ka bi ka iya tauhidi kafin ka iya sallah ba. Domin duk sanda kai ba tauhidi arni ne sunanka, ba zai maka amfani ba. Shi yasa at-tauhid qabla salat, a fara tauhidi kafin a fara sallah. Ka inganta tauhidin kafin ka fara azumi, ka inganta tauhidin kafin ka biya kuɗi ka je aikin hajji ko umara, ka inganta tauhidi kafin ka fara zakka. Wallahi in baka inganta tauhidi ba, duk wani abu da kai kai aikin banza. Ka inganta tauhidi kafin kai aure, in ba ka duk ladan da ake samu, falalan auren da ake samu, wallahi ba ka samu. Sai ka samu falala ta guda ɗaya a duniya, amma la ta lahira ba ka samu. To da wannan shine kawai kaɗan daga cikin muhimmancin tauhidi. To da za ku muku yadda wasu ƴan kasuwa da sunan malinta su suna ɓata muku addini. Saka nan za mu dakata, Allah ya da. Abin da baka yi Allah ba mu ladan sa, an kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.